Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Ga dai kanun rahotannin kafin mu karanto muku cikakken rahotannin. Suka 'yan wasan Afirka, CAF ta mayar da martani wa De Laurentiis. Har yanzu ana takaddama kan Ronaldo. Ƙungiyar Napoli ta kawo ƙarshen raɗe-raɗi kan sayar da ɗan wasa Osimhen. Ina zan gan shi? Ahmad Musa ya shirya taimakon tsohon wato zakaran Olympic da ke cike wato kwararon titi a Lagos. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a gyara zama domin jin cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kada a manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Ga dai cikakken rahoton nan. Magana zarar bunu, baki ba linzami, ya jawo ma De Laurentiis rigima da CAF, shi kuwa Ronaldo har yanzu wato rububinsa ake yi. Daga Abuja, Najeriya, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar wato Afirka wato CAF ta bayyana wato fushinta tare da mai da martani kan kalaman shugaban ƙungiyar Napoli ta ƙasar Italiya, Aurelio De Laurentiis, dangane da wato gasar ƙwallon ƙafa cin kofin nahiyar Afirka. A wata hira da manema labarai a makon jiya, De Laurentiis ya kushe 'yan wasan nahiyar Afirka, yana mai cewa ba zai koma sayen da 'yan wasan na Afirka ba har sai sun amince da yarjejeniyar ba za su je buga gasar cin kofin nahiyar ta Afirka ba. Ƙungiyar Napoli ta yi rashin 'yan wasanta biyu wato na 'yan wasu wasanni, Kalidou Koulibaly ɗan ƙasar Senegal da a yanzu ya koma Chelsea da kuma Andrea Zambo wato Anguissa na ƙasar Kamaru, sa'ad da suka tafi domin wakiltar ƙasashen nasu a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka da ta gabata. To sai dai a wata sanarwa da ta fita a Litinin, hukumar ta CAF ta bayyana wato kalaman shugaban na Napoli a zaman rashin mutuntawa ga gasar ta nahiyar Afirka, wadda ta ce ba zai iya yi ba ga 'yan wasan wasu nahiyoyin kamar Turai, Asiya da sauransu, waɗanda su ma suka je domin wakiltar ƙasashensu a wasu wasanni. Akan haka, CAF ta nemi hukumar ƙwallon ƙafa wato Turai wato UEFA da ta gaggauta yin bincike tare da ladabtar da De Laurentiis bisa wannan kalaman. Tsohon shahararren ɗan wasan ƙungiyar Manchester United ta ƙasar Ingila, Wayne Rooney, ya yi kira ga ƙungiyar da ta gaggauta baiwa Cristiano Ronaldo damar barin ƙungiyar idan har abin da yake buƙata kenan. Kalaman na Wayne Rooney na zuwa ne kwana ɗaya bayan da ƙungiyar ta soma wato sabuwar kakar wasanni da shan kashi sa'ad da Brighton ta bi ta har a gidanta na Old Trafford ta doke ta ci 2-1. A wasan farko ta buɗe gasar Premier ta bana, duk kuwa da shirye-shiryen da ƙungiyar ta ce ta yi a ƙarƙashin sabon kocin domin kawo sauyi a wannan sabuwar kakar wasanni. To a cikin watan da ya gabata, Ronaldo ya fito ƙarara ya bayyana buƙatarsa ta barin ƙungiyar, inda har aka ta'allaka shi da komawa wasu ƙungiyoyi. To amma kuwa sabon kocin Erik ten Hag ya ce ba zai tafi ba domin yana a cikin sabon tsarinsa. To sai dai Rooney ya bayyana ra'ayin cewa ba wai Ronaldo ba baya son wasa a ƙarƙashin sabon kocin ba ne, sai dai kuma tunda ya buƙaci barin ƙungiyar, ta yiwu ya kasa sukunin taɓuka abin a zo a gani. A daidai lokacin da ƙungiyar take ƙoƙarin gina wato ƙaƙƙarfar tubali Ci gaba wasannin kakar wasan nan. Rahotanni daga ƙasar Spain na bayyana cewa ƙungiyar Barcelona na duba yiwuwar sayar da ɗan ƙasar Gabon Eric Aubameyang a watanni 7 kacal da komawarsa ƙungiyar daga Arsenal ta Ingila. Tun bayan da Barcelona ta cefano Robert Lewandowski daga Bayern Munich ta ƙasar Jamus, take ganin cewa ya kamata ta rage wasu 'yan wasanta na gaba domin rage wato tankiya a bagiren. Ciki har da shi Aubameyang, wanda kuma tuni aka soma ta'allaka shi da komawa Chelsea ta Ingila. To sai dai kuwa wasu rahotanni na bayyana cewa kocin ƙungiyar Xavi Hernandez baya buƙatar rabuwa da ɗan wasan. Kada dai a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Ahmad Musa ya shirya taimakon tsohon wato zakaran Olympic wato da ke cikin kwararrun titi a Lagos. Kaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa yana ƙoƙarin ganin ya gana da tsohon zakaran Olympic wato Bassey Etim. An gano Bassey Etim a yankin Ajah na jihar Lagos, inda mai shekaru 56 a duniya yake taimakon jama'a wurin cike kwazazzaban titi. Wani bidiyon Bassey ya yaɗu wanda ke nuna zakaran Olympic ɗin a tituna, amma Kaftin Ahmad Musa tuni ya nuna yana son taimakonsa. Kaftin ɗin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta Super Eagles, Ahmad Musa yana son taimakon tsohon zakaran wasannin Olympic Bassey Etim, wanda aka gani a yankin Ajah ta jihar Lagos yana cike kwazazzaban kan titi. A baya ana kiran wato zakaran ɗan Iromba, an gan shi a wani wato sashen titin Ado Bayero a jihar Lagos. Mawaƙin Najeriya OC Kawe ya bayyana yadda ya ga Bassey na aikin taimakon al'umma a tituna na tsawon lokaci, lamarin da ya sa ya neme shi. Bassey Etim, wanda ya taɓa cin wato kambun zinari na wasannin Commonwealth a Malta a shekara ta 1983, ya bayyana cewa ya samu rauni yayin wato wakiltar Najeriya a wasannin Olympic na 1984. Etim mai shekara 56 ya ƙarar da dukkan kuɗaɗen da ya samu wurin jinya, inda ya yi iƙirarin cewa Najeriya ta yi watsi da shi. Haifaffen jihar Cross River ɗin ya ce, "Na samu rauni kuma ko da na dawo Najeriya ta ƙi ɗaukar nauyin jinyata, saboda haka ne na yi amfani da dukkan kuɗaɗena na koma Amurka watan Satumba 1985 domin jinyar kaina. Amma duk da haka nakan fito aikin sa-kai ga ƙasa, mutane na cewa a kan mene ne zan yi haka? Ba su kula da ni ba ai." Bidiyon da ya yaɗu ne ya jawo hankalin Ahmad Musa, wanda ya buƙaci wato yadda zai yi ya same shi.